Yawwa, ɗan ƙara.
Abdullahi Awwal Muhammad.
To, me ya wakana a kotu a yau?
Dama mai shaida na biyu aka kawo, kuma alhamdulillah an kammala shi, ma'ana ya gama bayar da shaidarsa, wadda kuma daga ciki muka kawo suka cewa ba shaida ba ne adili, saboda wasu abubuwa da malam ya lura har ya gabatar da su a kotu. Muna ce wani abu for ba tendering ɗin takardun ba kai ba. Mun nuna a kotu daga cewa gashi gashi abin da shaida ke, kuma shi ma yadda cewa i takardun na haka ne na rubuta abu kaza, amma cikin social media gidan abu mana page ɗinsa da aka shiga an yi mashi hacking. So shi bai yarda da wannan abin da aka ce ba, kuma so muka ce ba mu yarda da shaidarsa ba. Kowa duka ɓangarorin muka kawo arguments ɗinmu, kana kuma muka neneta cewa belin shi malam, cewa ya haƙuri a bashi beli wata 6 kenan yanzu haka. So kotu ta ce to shi kenan, tunda roƙo muka yi, suna nan da suna lura, aka ce mu dawo ranar 9 ga wata insha Allah.
To, ne ƙarfin gwiwa ke shi na cewa idan an dawo ɗin za ku samu adalci idan an dawo?
Saboda akan gaskiya muke. Kan gaskiya muke.
To, kamar akwai wani abu da kuke shakka ne shi yasa
Ai dama constitution, ai dama constitution ne ai. Dama irin wannan laifukan nan za ku ya ainihin damfari kotu ga ko dama hurumin na kotu ne, ba na kowa bane. Idan kotu ya ga cewa ya yi man, zai sake shi. In kotu ya ce yadda ya faɗa mana yanzu bai saurara, ya ce ba saurara kafin
Ko kuna tunanin watakila gwamna alƙali ka iya cewa ya amince da wannan shaida, tunda yau bai ba da hukuncin ba, yana cewa sai zama na gaba?
Ai wannan ka sani da akwai wani abu da ake ce preemption. Ba za mu iya preempting din kotu ba. Mun yi roko, su ma can ma sun yi roko, mun bar ma kotu. Mun san sha Allah za mana.